Tabbas da alama ƙarshen Bello Turji ya zo a Najeriya. Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo ya raba rigimar da ta kunno kai tsakanin Sheikh Pantami da Sheikh Idris. Babban malamin addini a Najeriya wanda duniyar musulunci take ji da shi take kuma alfahari da shi, wato Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo, wanda wasu ke cire Rijiyar Lemo a sunansa suna saka rijiyar ilimi. To malam dai ya shiga sa'insa ko kuma hayaniyar da ta kunno kai wadda ta ƙici ta cinyewa tsakanin gawurtattun malamai guda biyu, wato Sheikh Idris Abdulaziz Bauchi da Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami. A kwanan nan dai wata hatsaniya ta kunno kai akan hoto wanda malamai suka buɗe wuta akan maganar, kowa yake bayyana fahimtarsa. Kuma duka hatsaniyar ta faru ne bayan ɗa a gurin Sheikh Mansur Isa Yalwa ya yi aure, sai ya ɗauki wasu hotuna shi da amaryar tasa, aka kuma yaɗa hotunan a kafafen sadarwa na zamani. Waɗannan hotuna da kuka gani ba daɗi ba ragi su ne ummul aba'isin ko kuma makasudin wannan hatsaniya, wanda Sheikh Idris yana daga cikin waɗanda suka fara caccakar hoton, wanda Sheikh Idris ya tabbatar da cewa wannan saurayin da ya aure, wato ɗan Sheikh Mansur Isa Yalwa, da shi da mahaifin nasa wato Sheikh Mansur Isa Yalwa, dukkansu 'yan duniya ne, ba sa jin tsoron Allah kwata-kwata, in dai har za su gamsar da mutane to shikenan buƙatar su ta biya. Sai dai Sheikh Idris a lokacin da ya haramta hoto amma bai haramta bidiyo ba, wanda kuma mutane ke ganin cewa ai da hoto da bidiyo ɗan juma ne da ɗan jimmai, wato duk abu ɗaya ne. Hasali ma idan matsala ce to ai bidiyo ya fi hoto matsala, tunda shi bidiyo ya ɗauki suran mutum sannan kuma motsin mutum ma yana ciki. Sai dai duk da haka Sheikh Idris ya ce babu laifi a yin bidiyo in dai da larura, amma shi hoto kwata-kwata haramun ne, in ji Sheikh Idris. Akan wannan fahimtar tasa, Sheikh Pantami ya mayar masa da wannan martanin.
Wasu daga cikin almajirai sai a halatar da bidiyo kuma sai a haramtar da hoto. Shi bidiyon sai a ce halal ne, shi kuma hoto sai a ce haramun ne. To wannan kuma shine inda babbar matsalar take. A nan ba zai zama mu yi imani da wani abu wani ɓangare mu karyata wani ɓangare ba. Babu technologically babu bambanci mai girma tsakanin kamera da ke ɗaukan hoto da wanda take yin bidiyo. Bambancin ma in akwai, to na bidiyo din ya fi kama da taswiri fiye da na hoton. In har haramtarwar ne, to na bidiyon ya fi hatsari. Saboda me? Saboda shi din ai har sauti da komai na halittan Allah ana ɗauka. Komai ana ɗauka da kuma motsi. Amma in technology za ka bi babin su duk ɗaya ne. In ka ɗauki fatawan halasci duka halal ne da hoto da bidiyo. In ka ɗauki fatawar haramci sai ka sa su duka ciki. Saboda in ka ɗauki hoto da kamera, asalin hoto shi yana picking image ne ƙwaya ɗaya a hoto. In kai ƙyat image ɗaya yake ɗauka. In ka ƙara ƙyat image ɗaya ne. Wannan image ɗin ne aka yi integrating ɗinsa a video camera, wato videography. Da aka yi sai ya zama in kana video ka danna a duk second ɗaya kan ɗauki image irin na hoto kamar guda 24 ne a video. So image ɗin hoton ne aka yi shi da yawa sai zama yana manne da juna continuation, sai zama yana nuna motsin mutum. So kenan ya mafi yawa abinda mai hoto zai maka ƙyat ɗaya a second ɗaya ɗauki hoto ɗaya, mai video camera in yayi second ɗaya zuwa biyu ya maka guda 24.
To Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo dai, wanda wasu ke cewa rijiyar ilimi, ya raba wannan rigima ko kuma a ce ya raba gardama akan wannan hatsaniya. Bari ku ji abin da ya ce, daga nan sai ku tantance shin a fahimtarsa yana tare da Sheikh Idris ne ko kuwa yana tare da Sheikh Pantami.
To akwai taswira ta zamani wadda ta zo irin ta photograph da irin ta bidiyo, da duk taswira ce, duk sura ce, wannan duk kyamarorin nan sura ce. To ku dan musawwiru ne. To ga mai wani taswira shi. Kuma ko incident sai ya zo lokacin da muke maganar taswira, saboda a ga irin wannan da wannan duka akwai taswira mai motsi, akwai mara motsi. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana sa, a lokacin ba a san wannan taswirar ba. Abinda aka sani shine a kwaɓa wani abu ko a tura wani abu ko a sassaƙa wani abu ko a zana. Wannan shine abin da aka sani wanda ɗan adam yake mu'alajar abin Ya kwatanta abin da ya gani na wani halitta ta mutum ko ta dabba ko ta tsuntsu. Daga baya zamani ya zo aka samu abin da za a iya reflecting din ita, wato a dinga ɗaukan ita inuwar mutum, a ɗauki inuwarsa ta fito kamar yadda yake. Kamar da ka san kana photostat, za ka sa takarda a cikin injin photostat ya fito maka da ita kamar yadda take. To wannan malamai sun rabu gida biyu, namu na sunna nake magana. Zai shiga cikin wancan la'ana ko ba zai shiga ba? Wasu daga ciki sun shigar da shi cewa duk sura sura ce kawai, da haka duk sura a guje mata. Su Ibn Baz farko, su Ibn Baz duka sura, wanda kuma wanda shine muqtadal nas. In ka ce sura, to kaka fitar da kyamara ta bidiyo, kamata ka sa ita, tunda ita ta ma fi zama fiye da wannan malam. Shi wannan baya motsi, amma shi wannan duk motsin ma da mutum yake yana ɗauka, kuma ba shi ɗin mutum ne a ciki ba, surarsa ce. To shi lokacin Ibn Baz, Sheikh Nasiruddin Albani duk suna haɗewa sai musu hukunci guda. Amma Ibn Baz ƙarshen rayuwarsa sai ya ga cewa kai akwai tsanani fa, don haka sai ya cire kyamara. Shi yasa za ga a ƙarshen rayuwarsa an dinga masa durus, ya ce amfanin da yake ciki yana da yawa, duk da cewa yana ta kafa kafa a farko, amma daga baya ya cire kyamara. To kamata da ya cire kyamara ta bidiyo, to ya cire waccan ma, to da duk abu ɗaya ne. Sheikh Nasiruddin Al-Albani shi ya tafi akan abin har rasuwarsa. Saboda shi yasa ba za ka taga durus ɗinsa a bidiyo ba, sai dai ka ji su a sauti. Shi gaba ɗaya ya haɗa. Amma kuma da yawa daga cikin malamai su suna ganin cewa wannan ba za su shiga ciki ba, saboda wannan suna reflecting ɗin inuwa ce ta mutum, amma ba wani ne yake zauna ya mu'alajar abin ba, kamar madubin da kake tsayawa ne a gaban ka kalla, ya yi reflecting ɗin inuwarka da komai naka, amma ai ba kai ɗin ne ba a ciki. Duk da su Albani suna cewa to amma in ka tafi ai baya zama, su ce ai shi madubi in ka bar gun za ka tafi, amma wannan in ka bar gun ma ta shiga ta shiga ta shiga. Saboda haka suna cewa kiyas ne ma alfari. To amma dai abin da yake reflecting lokacin da kake tsaye a inuwar ka ce. Sheikh Nas abin nan Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, faqih sunna, shi ma yana daga cikin waɗanda suke ganin bai kamata a shigar da waɗannan a ciki ba. Shi ma yana togace waɗannan, duk da cewa yana cewa ya kamata kuma a duba a ga manufar yin wani hoto. Idan ya zanto ba wata buƙatar da za ta sa a yi shi, kawai a yi shi ne don a girmama wanda ake yi, ya ce to wannan bai dace ba, domin ta haka ne za ka ga an ɗauki wata aƙida an liƙawa shi mai hoton. Ya ce amma inda buƙatar a yi shi kamar passport da ake yi da sauransu, ya ce wannan duk babu komai, ko wani abu da za a yi saboda wani abu na ilimi ko wani manufa, ya ce ba komai. Saboda haka a shahidin shi ma ya tafi akan cewa wannan abu Muhammad Najib al-Buqabin nan Bakhit al-Muti'i, wani malami faqihi da aka yi a Masar wanda ya takmila ta al-Majmu', shi ma yana da wannan ra'ayin. Haka nan wasu da yawa daga cikin bahisun irin su Sheikh Yusuf al-Qaradawi da sauransu sun tafi akan shirya hotuna waɗanda suke na kyamara da na abin nan. Saboda haka akwai zafi mutum ya ce ya yarda a yi masa kyamara, amma kuma ya yi faɗa akan wannan hoton wanda baya motsi. Ina ga da ya yi aiki da fiƙihunsa, to kamata ya yi ya hana duka biyu, ya daina fitowa a Facebook, ya daina fitowa a talabijin, ya daina fitowa a duka wannan, kawai a daina ganin sa. In kuma har za a sa shi, to kawai a sa wata inuwa inuwa, amma ba shi ba. To amma mutum ya yi ta rigima akan waɗannan, amma kuma za a gan shi ya hau mimbari ana haska shi.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, hatsabibin ɗan ta'addan nan na jihar Zamfara wanda har yanzu an kasa kashe shi, wato Bello Turji, yanzu dai da alama yana gab da baƙuntar lahira. Tun a baya shugaban sojojin Najeriya, Janar Christopher Musa, ya sha alwashi ya kuma shan alwashi cewa Bello Turji ƙarshen shi ya zo, domin kuwa suna gab da kashe shi. Sai dai tunda sojan ya faɗi haka, 'yan Najeriya ba su ji wani ƙarfin gwiwa akan maganar ba, domin ɗaukar ta masu kai magana ce kawai ta zuƙi ta malle, wato magana ce kawai ta yaudara da ƙarya irin ta wasu daga cikin 'yan siyasa. To yanzu dai sojojin Najeriya tare da tawagar maharba Sun haɗu sun haɗa ƙarfi da ƙarfe sun kai wa Bello Turji da jama'arsa mummunan farmaki wanda aka yi ɓarin wuta na tsawon lokaci tsakanin sojojin da su Bello Turji. Kuma an yi wannan ba ta kashi ne a garin Gatawa da ke ƙaramar hukumar Sabon Birni a jihar Sokoto. Mazauna garin Gatawa sun shaidawa shafin Aminiya cewa an fara wannan ɓarin wuta ne da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata, har sai da aka kai misalin ƙarfe 2:45, wato uku saura kwata, amma ba a ƙaƙƙauta musayar wutan ba, kamar yadda wani shaidar gani da ido da ya nemi a sakaye sunansa ya faɗa. Ya kuma ce a daidai lokacin 'yan ta'addan sun kawo farmaki ne a garin Gatawa, wanda yake kyautata zaton cewa Bello Turji shine da kansa ya jagoranci wannan farmaki. To amma dai sojojin da maharban da suka je sun daƙile wannan farmakin. Mazauni garin ya ce a halin yanzu suna cikin tsananin firgici da tashin hankali domin ba su san abin da zai faru ba. Garin ya tsaya cak gaba ɗaya ba motsi, ba shiga ba fita. Wani ma mazauni garin da ya nemi a sakaye sunansa ya ce tun da suke ba su taɓa ganin gagarumin tashin hankali da yaƙi irin wannan ba. Wato tun da aka fara artabu tsakanin sojoji da 'yan ta'adda ba su taɓa ganin irin wannan ba.